Ai mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke da ke takara a jam'iyyar PDP da Ahmed Babba Kaita, ai sun wuce ka ce masu ND a jihar Katsina, saboda kowa ya san suna da gidaje nan kamar yadda na gaya maka, kuma kowa ya sani mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke yinin shi ɗaya ba kwana ɗaya ba a nan jihar Katsina, kwana 100, kwana 100, kwana 360 ne na gwamna Dikko Raɗɗa. Tun da aka cire demokaradiyya, Jargaba, tun da aka cire demokaradiyya ba a taɓa gwamnatin da aka ba kuɗi zunzurutun kuɗi ba irin wannan gwamnatin da muke ciki yanzu. Amma tun da muke ba a taɓa koma bayan gwamnati ba irin wannan gwamnatin da muke ciki. Koma baya ba a taɓa koma bayan gwamnati ba irin wannan gwamnatin da muke
Amma kuma in ka lura da akwai hauhawar farashin kayayyaki, ko da aikin da gwamnati take yanzu sun linka fiye da a baya.
Ai kuma an linka kuɗin kuma fiye da abin da aka bada ba.
Duk da ta samu kuɗin. To amma kuma farashin tsadar kayayyaki ko gine-gine aikin gwamnati ke
Tsadar kaya da ta zo, tsadar kaya da ta zo, Jargaba, kuma sai aka linka kuɗin, aka linka musu abin da ake ba wancan, aka linka sau 100. Ya ai shi wanda ya zo wannan magana, kamar yadda na gaya maka, ɗan mola ne, ɗan mola siyasa ne, wanda shi ya sani ni na an so na bashi, Jargaba, na an so na bashi. Kuma abun kunya da ya yi wanda ya sanya har muka maido shi gida. Saboda ai in ka tuna tsohon ɗan majalisa ne na tarayya.
A ina?
A Dutsen Makurshi. Amma ya je ya tashi a majalisa ya yi abun kunya, wanda wannan abun kunya ta sanya muka ga bai kamata ba mu bar shi ya ci gaba da aikata wannan abun kunya da yake mu muka ce to ka ci taliya ƙarshe, sai muka maido shi gida. Abin da ke tafe da ni, Jargaba, na zo ne domin na ji wani ɗan mola siyasa ya zo nan ya hira da ku, wai iyayen gidanmu ko kuma a shugabanninmu a siyasance, yana ce musu wai ND. Ai 'yan takarar gwamna ya wuce a ce musu ND. Mutanen da ke da gidaje a cikin garin Katsina, gidaje ba gida ba gidaje, Jargaba, ka ce musu ND, ai wauta ce.
To ba ka gani kila ya ga cewar ba zaune suke ba, kila sai bukatun zaɓe ya zo su zo su koma ba su kwana da su da iyalansu.
To ai
Saɓanin kila 'yan takarar shi ko kuma 'yan jam'iyyar shi wanda yake ganin nan suke zaune.
Ai Jargaba, ai mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke da ke takara a jam'iyyar PDP da Ahmed Babba Kaita, ai sun wuce ka ce masu ND a jihar Katsina, saboda kowa ya san suna da gidaje nan kamar yadda na gaya maka, kuma kowa ya sani, kowa ya sani a nan jihar Katsina, kowa ya san duk wanda yake kwana nan jihar Katsina ko yake yini, mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke yinin shi ɗaya ba kwana ɗaya ba a nan jihar Katsina, kwana 100, kwana 100, kwana 360 ne na gwamna Dikko Raɗɗa.
Kwanan shi ɗaya a Katsina?
Kwanan shi ɗaya a Katsina, yini ba kwana ba.
To me yasa?
Abin da yasa na ce maka haka, Jargaba, ni na sani, kai ma ka sani, abin a bayyane yake. Abin da yasa na ce ma abin a bayyane yake, yinin shi ɗaya in ya zo, da mai yalo, da mai cefane, da masu nama, da masu gidajen abinci, sai ka nema ka rasa, an ce sun ƙare. Me ya sanya? Zuwan mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke da ya yi, mutanen jihar Katsina sun amfana. Kowa san wannan.
To kana nihin in ya zo kuɗi yake raba mutane? Ko me kenan?
Ai alheri. Ai alheri ma na sanya in ka zo da naka na aljihun da nawa ne ka ji duk bari ka rabar da su. Alheri. Jargaba.
To amma kusan duk wannan magana da kake, kusan wannan bayani da shi wanda kake Ganin yayi cewar kamar ya soki rashin, yana ce musu yan jika ka dawo ne yan dai haka. Ai kamar yadda nema bayani shine rashin kwanan su, duk yawanci yan takarar shi da ya magana na APC suna da gida Katsina, nan suke da iyalin su, nan suke zaune, duka mu'amalolin su.
Ai ba su da haƙƙi akan mutanen jihar Katsina yanzu. Ba su da haƙƙi. Suna can, saurara Jargaba, ba su da haƙƙi a nan jihar Katsina. Suna can neman abinci, suna can neman, suna hudodin kasuwancinsu. Kaga dan sun zo yanzu suna nema, dan sun zo sun yi ni sun koma wurin kasuwancinsu, ai ba laifi ba ne. Kamar yadda na gaya maka, yinin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke nan jihar Katsina, kuma sabon gwamnan mu 2027 in Allah ya yarda, to kwana 360 ne na mai girma gwamna jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda. Abin da yasa na ce maka haka, ai shi ɗan dai ne, shi gwamnan ɗan dai ne Dikko Radda.
Ta yaya ya zama ɗan dai?
To ai ni na sani, kai ma ka sani, sati 3 China, kwana 5 Katsina, sati 4 London, kwana 6 Katsina, sati 5 America, kwana 4 Katsina. Kuma haƙƙin mu, including ni ɗan adawa da nake jam'iyyar adawa, ni ma ina da haƙƙi kan shi, tunda ɗan jihar Katsina ne, haifaffen jihar Katsina ne, kaga ina da haƙƙi a kai.
To amma wannan tafiye-tafiye da kake magana, kusan duk tafiyar da zaka ga yana yin ta ne officially, ma'ana a hukumance.
In ji wa ya gaya maka?
Yakan je domin ya nema Al'ummar jihar Katsina.
Wa ya gaya maka? Al'ummar jihar Katsina, tsaya Jargaba, al'ummar jihar Katsina ta goma shi ina ake yi?
goma shi To ai zaka kusan
Ina zaman lahiya, ina kiwon, ina noman?
Ai ban magana zaman ina maka magana.
Yo, ai kai magana abin da ya shafi kiwon lahiya ina?
Duk tafiyar da
Kati in ka je asibiti sai ka saya. Panadol, wannan paracetamol, sai ka mika kuɗi a baka.
To dama ko yan adawa ai za a ce ba lalle.
Yo, wa ga in ji wa ga maka?
Ai za ka ce za ku sa adawa ba lalle a ce
Ai Jargaba, tsaya Jargaba, abu ne bayyana wannan, ba a ɓoye ba. Abu ne a bayyane. Ai magana wai tun da aka cire demokaradiyya, Jargaba, tun da aka cire demokaradiyya ba a taɓa gwamnatin da aka ba kuɗi, zunzurutun kuɗi ba irin wannan gwamnatin da muke ciki yanzu. Amma tun da muke ba a taɓa koma bayan gwamnati ba irin wannan gwamnatin da muke ciki. Koma baya, ba a taɓa koma bayan gwamnati ba irin wannan gwamnatin da muke
Amma kuma an ka lura da akwai hauhawar farashin kayayyaki, ko da aikin da gwamnati take yanzu sun linka fiye da a baya.
Ai kuma an linka kuɗin kuma fiye da abin da aka ba da ba.
Duk da ta samu kuɗin. To amma kuma farashin tsadar kayayyaki ko gine-gine aikin gwamnati ke
Tsadar kaya da ta zo, tsadar kaya da ta zo, Jargaba, kuma sai aka linka kuɗin, aka linka musu abin da ake ba wancan, aka linka sau 100. Kaga kenan zamani ya zo daidai da yadda ake tafiya. In za ta ana ba da ₦10, yanzu sai aka da ana ba da ₦100, sakamakon hauhawar kaya da kake magana sun hau. Wannan shine.
To shi wanda ya yi wannan magana, menene laifin shi?
Ya ai shi wanda ya zo wannan magana, kamar yadda na gaya maka, ɗan mola ne, ɗan mola siyasa ne, wanda shi ya sani ni na an so na bashi, Jargaba, na an so na bashi. Kuma abun kunya da ya yi wanda ya sanya har muka maido shi gida. Saboda ai in ka tuna, tsohon ɗan majalisa ne na tarayya.
A ina?
A Dutsen Makurshi. Amma ya je ya tashi a majalisa ya yi abun kunya, wanda wannan abun kunya ta sanya muka ga bai kamata ba mu bar shi ya ci gaba da aikata wannan abun kunya da yake mu muka ce to ka ci talle ƙarshe, sai muka maido shi gida.
Wani irin abun kunya ne wannan?
A to ai kowa ya sani.
Da kake zargi.
To ai a bayyane yake. Mutumin da aka tada ya tashi magana da turanci ya gaza, wanda in ka a Gudaji Kazaure ma ya shi magana, saboda in Gudaji Kazaure magana za ka ga yana ba mutane dariya. Shi ko da ya tashi ya magana sai dai kowa rinka dahe kai. Wani abun kunya wuce wannan?
To amma kuma za ka ga ai in ma Wannan ayyuka Ayyukan da kuka tura shi ai
Yo ai mi za ka gani? Mi za ka gani? Yo mi za ka gani, Jargaba? Mi za ka gani?
Amma ai muku ayyuka ko?
Daga Port Harcourt an kira ni an ce, "O ku ya aka yi kuka wannan, kuka tura wannan abun kunya?"
Daga Lagos an kira ne, wannan ai abun kunya ne ku.
To yanzu shi wannan da kuka tura yanzu.
Shago, abun kunya ne kun tura mutum ya tafi ya tashi a majalisa, kun tura Ɗanlami Kurhi. Ko da yake to ai ba ma ai ba abun nan ba ne ba, shi yasa ya kai muka ga ai muka maido shi ƙauyen su, ya dawo ya zo ya ci gaba da hidimar shi ta ƙauye da ya saba.
Shi yanzu wanda kuka tura yanzu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Wane ne?
To ai kun ce kun maido wani.
Mun maido shi.
Kun tura wani.
Muka maido shi, wanda muka tura mamadin shi lokacin kulliya ta biya kuɗin sabulu a lokacin. A lokacin muka maido shi, Armaya Okado ya tafi. Kowa ya sani Armaya Abdulkadir ya tashi ya yi magana da Turanci ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba.
To wai in an je majalisar nan Turanci ake so ko a wakilci jama'a a kawo masa ayyukan ci gaba?
Ai Ai ba ma abin da ya kawo har ya dawo yanzu. Ai mun nan na zo ne magana ko ya zo ya nuna aikin da ya yi mu a Dutsen Ma lokacin shi, ya ce ga abin da na kawo Dutsen Ma, babu shi.
Wani zai ce fa adawa ta kare.
A magana ba magana adawa bace.
Kawo da kai da abubuwan da ake
Ba magana adawa bace ba, Jargaba. Ai magana muke yi ta a bayyane suke, abubuwan a bayyane suke, Jargaba, a bayyane suke.
To ku yanzu jam'iyyar PDP, ina kuka sa gaba?
Mu yanzu jam'iyyar PDP inda muka sa gaba, mun taho muna roƙon Allah ya ba mu sa'a mu ƙwace mulki hannun Malam Dikko Umar Radda, mu ƙwace gwamnati hannun Malam Dikko Umar Radda ta jihar Katsina, don mu kawo mu al'ummar jihar Katsina ci gaba.
To ƙarshe menene saƙon?
Kuma abin da ya sanya na sai maka haka kai Jargaba, ai abin nan abu ne yake, Jargaba. Kowa ya sani Distinguished Senator Yakubu Lado Dan Marke yana da kishin talaka.
Ta wace hanya?
Yawa, alhamdulillah. Kowa ya sani duk jami'ar da ke nan Najeriya, ba Katsina ba, wannan gidauniya ta Lado Foundation tana bi saƙo da lungu don ta zaluko ɗan asalin jihar Katsina domin ta biya mashi kuɗin makaranta. Wannan abin a bayyane yake ai. A shiga Katsina nan Umaru Musa a yi, a ce Dutsen Ma a yi, a shiga nan FCE a yi, a je Kano BUK a yi, a ce Zaria ABU a yi, a ce Sokoto a yi. Duk inda ka sani in dai akwai federal higher institution, to wannan gidauniyar bai take tana zaƙulo daga mai tun daga mai digiri na ɗaya, na biyu, na uku, foundation tana biya mashi. Kaga yana da kishi al'ummar jihar Katsina, yana da kishi. Shi ya sanya yake so Allah ya bashi dama don ya zo ya taimaki al'ummar jihar Katsina, ya ciyar da jihar Katsina gaba.
Yanzu takarar nan an daɗe ana yin ta, jam'iyyar mai mulki na murƙushe ku. Yanzu wannan karan hakuna ganin za ku iya kai nasara?
Wannan da
Ganin yadda Arewa ta dunkule APC.
Ai abin a bayyane yake. Ina Arewa ta dunkule APC? Kai baka gani a ƙasa batun yanzu, baka ga an yi zaɓe wasun ba? Gwamnati nawa kaje, gwamnati nawa aka tura? Gwamna 19 aka tura na APC. Kowane gwamna aka bashi mazaɓa ya tahi. Daga wanda zaka ji an ce ya samu ƙuri'a 15, wanda zaka ji an ce ya samu ƙuri'a 17. Ai kaga wani abun kunya ne. Sabin gwamna ya je ya gaza kawo akwatin da aka bashi. Tun nan kaga yan nuna ta nuna. Shi ya sanya mun gani ai Jargaba, ai yanzu wanda ya takara sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, kai ka san ba ƙaramin jajirtacce ba ne ba. Mu mun sani da yadda Allah Distinguished Senator Yakubu Lado Ɗan Marke yanda ya faro takarkarin shi yana samun nasara. To wannan karan ma muna ganin da yadda Allah, Allah zai ba shi sa'a ya ƙwace kujerar gwamnan jihar Katsina hannun Malam Dikko Umar Radda don ya taimaki al'ummar jihar Katsina. Domin kaga dai yayi takarar kansila, yayi takarar ɗan majalisar, yayi chairman na ƙaramar hukumar Kankara, yayi takara ta reps ya ci, ya zo yayi sanata, gwamnan kaɗai ya rage mashi yayi. Kuma mun gani a ƙasa, saboda kowa yana da kwaɗai a ce yana da ɗa ko ɗan takara irin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, saboda Kankara ni na sani titi da saƙo babu inda bai shinhiɗa musu kwalta ba.
Kaga bai zama ba kenan. To ina ga a ce ya zamo.
Menene saƙon ka ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Katsina da su taho ƙwansu da kwalkwatarsu domin su mara ma jam'iyyar PDP, su maido hankalinsu wuri guda, su ba jam'iyyar PDP ƙuri'a don ta kawo ci gaba, domin an ga abin da PDP ta yi a jihar Katsina lokacin da PDP na mulki. So ina da yaƙini cewa mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, idan Allah ya ba shi kujerar gwamnan jihar Katsina, mutanen jihar Katsina za su samu tagomashi da suke so su samu da yardar Allah.